Ainihin tun da nake can ina can ina ta ƙoƙarin ga na zo in ji menene kira.
Daman ba don komai ne na kira ka ba, wani biki ne za a yi a gidan.
Alhamdulillah. Yaushe? Ainihin daren ya tashi ko a yaushe za a yi ne, Asabar ko Lahadi? Ranakun dai da aka fi yin bukunkuna a nan garin Kano. Asabar ne ko Lahadi? Bazawara kuma ranar Juma'a. Ai ni zan zo. Ko me nake ma ranar ba zuwa kasuwa sai in zo in tare.
Ba batun gayyata ba, daman maganan kayan da zan sa ne. Na kai anko ɗinki kuma ban da kuɗin da zan anso. Shi yasa na kira ka an anso kuɗin ɗinki a gurinka, in je in karɓa.
To Allah, ba sai na ji ke ciki na na. Kin san duk abin da zan ji an ce anko. Ni kaina ankon nan ba yi wa kaina nake ba, bare in ma yi wani. Ba wani. To amma dai tun da ke ce baby da kuma so da ƙauna ɗin nan a tattare da ni da ke, ai zan iya miki daidai iyayen da zan iya miki, kuma dama na san ɗinki kuma ɗinkin ku na mata baya wuce kuɗin ɗinkin maza ƙanƙalilan ne da kaɗan yake fin.
10,000 ne.
Ya? Ta, ni ba dan na san ke mai hankali ba ne ma ba sai in ce anya iskan nan bai taɓa ki ba a wannan ƙarnin ki ce kuɗin ɗinki ₦10,000.
Haka ma fa rage maka ne, daman 15,000.
15,000 ne. To amma tela nan a santarar ban yake aiki ko?
A'a, a shagon shi.
To ai nan ne ya kamata a ce ya fi ko ina tsada. In ba a santarar ban ya ita keken ɗinkin nasa yake ɗinki ba, haka kawai yanzu ya zo ya ce ₦10,000 ha 15. To ni yanzu gaskiya magana ta Allah ban san a inda zan iya samo miki ₦10,000, saboda ni ba na son in ƙarya dan a so ni, ko ba haka ba? In ba kuma wayata ne kin ganta nan zan nema in siyar da in faranta miki ba. Kuma na san zan sayar da wayan nan tunda wayoyi sun riga sun abin nan sai ki ga ma bata kai haka ba. Ko ba haka ba? Amma zan iya yi na, kin gane? Zan iya yi na in ga na yi abin da zan faranta miki.
Yawwa, ko kai fa har ka sa ni farin ciki.
Saboda wannan yanayin da ake ciki, matan aure ma ba a so su rinka matsantawa mazajensu. So ake duk abin da suka je suka lalubo suka karantumo suka kawo, to su karɓa a jalauta haka a samu rufin asiri, a samu fahimtar juna.
Shi yasa nake son ka wallahi.
Ni ma haka nake son ki. Kuma zai duk hidiman da zai taso naki, in kika ga ban yi miki ba to sai dai kin ɗan gomo shi ne mai yawa, mai ƙarfi wanda ba zan iya yi ba. Kin san ni ban iya ƙarya dan a so ni.
Yasa nake ƙara son ka wallahi.
Wallahi ni ma ina ƙaunar ki.
Mutu ka raba ni da kai.
A ƙware kuwa. Ai in dai kika ga na rabu da ke to sai dai in wata hidima kika zo da ita gagaruma wanda ba zan iya ba. Na yi miki daidai gwargwado kika ga nuna bai ba ta yi miki ba shi kenan sai.
Na san ma za ka yi mini.
To Allah ya ba mu ikon yi.
Na Lafiyansu.
Yaya mutan gidan? Ya al'amura kwana da yawa? Ina ta Allah Allah ai in zo ba jin wannan kiran naki ba, kawai ki gani takanas ta garin nan na zo. Ba na son kwana 2 ko 3 ban ga ba ki ga na zo gidan nan ba.
Babu komai wallahi, ba damuwa, ni ma haka.
Eh? To ai in kina bashe bakin nan ne sai in ga kaman gonar auduga.
Shikenan, godiya.
Kina ta fara'a.
Ba komai.
Kin ga sai na kaɗa zan tafi sai in juyo in kalle ki sai in ji zuciyata ta yi sanyi.
Damuwa shikenan.
Ko da bashi ne zan iya zuwa nan har ƙofar famfo in je in samu Hamisu Yusuf a mai POS. Kin san ya buɗe POS.
Na ya buɗe.
Tunda ya fara ganin ƴan bashi sun fara dira sai ya gudu.
To shikenan, Allah ya.
Sai ya barka. Shi kuma yaro yana zuwa zai ce oga ya hana bashi. To in dai Allah ya sa na same shi zan ce juya min 10,000. Yana juya min shi dai zai yi shiru ba zai min wancan ya yaɗa ni kamar yadda sauran ƴan uwa suke a ta yaɗawa ba.
To Allah ya taimaka.
Baby na ba komai.
Shikenan, a gaida gida.
Zan shiga zan fita.
To shikenan.
Zan je in bubbuga har ta inda zan bubbuga har ta irin su ƙofar famfo wajen su hamu mai POS.
To shikenan, ba damuwa.
In na samu sai in zo in kawo miki.
A to shikenan, ba damuwa.
A kin san ina da kyakkyawan fahimta da shi yanzu nan ya bani bashi.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Ya kuma shiru yake ba irin na mutane a ta barbaɗa. Sai na zo. Ai baby ina ta Allah Allah da amma kin san tun da ne alƙawari na ce zan shiga in fita. In ga na je na nemo miki wannan kuɗi na kawo miki dan na ga kin fita daban a cikin ƴan uwa da ƙawaye.
Ai ni daga ganin ka na san dai an yi min abu mai kyau, shi yasa ina farin ciki da na ganka.
Ni ma ina ganin ki zuciyata na ji tana sanyi saboda duk lokacin da na ganki sai na ji zuciyata tana sanyi.
To ina ga an yi min abin da ya kamata.
A kwane ku na shiga na yi can na yi can na yi can duk da in ga na nemo na samu na kawo miki saboda in ga na faranta miki, ko ba haka ba? Na shiga na fita, yawwa, sai da na zaga na kara a garin nan, wannan ka je ka tarar da ya ce kaza, wannan ya ce kaza, gashi a Allah ya taimaka. No kika gani? Ha, to abin da ya samu kenan, abin da ya samu kenan. Wannan din ma sai da na shiga na fita na je har wajen Iliya mai kanti na ce masa to ga halin da nake ciki, Har ƙarya ma ne da tsoho na bayi da lafiya saboda dai in ga na faranta miki.
Bai mun ba. Me zan yi da saurayin da ba zai iya ɗauko hidiman 10,000 ya bani ba? 2,000 ka ɗauko ka kama, me zan yi da ita?
To da kika gaya min 10,000, wanda zai je sama ya taka leda bai rage hanya ba. Yanzu an samu naira 2,000 a ciki, an kasa dubu, an kasa kashi huɗu, cikin kashi biyar an samu kashi ɗaya. Kin ga kashi huɗu ba sai kin wuce ba ki iyayenki ba.
Ai ko a cikin gidanmu akwai wanda zai iya ɗauko 2,000 na ya bani, ko autan ma zai iya ɗauko 2,000 na ya bani. Ai wannan ma bai ma wuce kuɗin ƙunshi ba.
To ai tunda a gidan kuma har da wanda zai iya ɗaukar naira 2,000 ya ba ku, kina maganan cewa akwai ɗan autan ku ma zai iya ɗauko naira 2,000 ya baki. To ashe ni ke ta ce ma yasa kika wahal da ni na dinga kaiwa da komawa wajen nemo miki 2,000. Ai da sai ki bari a cikin gidan ma sai a yi miki, ba sai kin wahal da saurayinki ba.
Ai wannan ba ma kuɗin bai wuce ma kuɗin ƙunshi ba kwanan 2,000. To in haka ne ni bana ma san ka.
A yanzu wannan duk gwanintan da ne miki bai yi miki ba.
Eh.
Duk wannan gwanintan da ne miki bai miki ba.
Bai mun ba. Bai mun.
Lallai. Shi yasa wasu suke cewa dama ba kowanne ne suka san halarci a irin ku ba. Kar ki hau layin wa'incan mutane. Wa'inda da zaran sun zo da zanin yanzu za su sana'ar fim, ba su samu daman yin sana'ar fim ɗin ba, ko kuma an nuna musu sai sun bi ka'idoji da yardar iyayensu da yardar magabatansu, shikenan sun fanɗare ba su shiga harkar ba, sai su koma suna ƙirƙirowa harkar hasada da ƙirƙirowa harkar abin da za a jawo harkar masifa. Su kuma shikenan su ba balance, ma'ana ba hukunci na adalci, shikenan sai su fara dira akan yan fim, ana zagin yan fim. Alhanin yawancin mu 'ya'yan malamai ne, yawancin wasu 'ya'yan sarakuna ne, waɗansu 'ya'yan talakawa ne, duk ɗin nan mu ma yanda aka haife ku wallahi haka mu ma aka haife. Ban iya kuma yin abu dan a so ni ba. Eh, iyayi na iyayi nan zan tsaya. Ba zan iya zuwa in je in ciwo bashi da ya fi ƙarfi na ta inda ba yanzu wannan kuɗin ma na tsaya ban san inda zan biya shi. Kawai shikenan dan faranta miki sai in je in sauka daga kan layi. To abin da ya samu kenan, sai ki haƙuri da wannan abin da ya samu.
Daga yau ba ni ba ka, saboda ba zan iya rayuwa da saurayin da ba zai iya ɗauko hidiman 10,000 ya kawo mun ba.
Laraba, akan wannan ne muka rabu?
Eh, mun rabu.
Saboda kin nemi 10,000 na je na shiga na fita na samu miki 2,000, yanzu duk wannan bajintan da ne miki bai miki ba.
Haka na ce.
Ok, to shikenan. Wannan abin ranar da ne miki bai miki ba. Kuma akan haka kike so mu bata. To ai ne mun bata, taimaka min kika yi.
Mun riga ma mun ɓata da kai.
To shikenan, kowa ya ta kansa.
Eh.
Kowa ya ta kansa. Kinga, na dawo, ba na 2,000 nan sai in je in mayar.
An riga da ya shigo.
Ban gane ya shigo hannu ba. Ya fa kika ce ba abin da 2,000 nan zai miki. To ni kuma zuwa ne na ranto kuɗin nan, ban ma san ta inda zan samu in je in biya shi kuɗin sa ba.
Ina ya shigo hannu.
Ashe ana so kuma ana so ake kaiwa kasuwa. Allah raba mu da butulci. Sai an jima. Mutumin ya garin?
Daga ina haka?
Ai ka ganin nan daga wajen wannan yarinyar nake.
Laraba?
Laraba.
Gaskiya ne. Ka je gurin Laraba kenan.
Na je wajen Laraba, amma maimakon ta faranta min sai ta bakanta min.
Kai fa na Laraba ne fa. Na Laraba ikon Allah. Ka manta ga ake cewa mati na Laraba.
Saboda dalilin Laraba ta kirawo ni a waya, na je har ƙofar gidansu. Wai da na je wajen Laraba bayan mun gama gaisa, dan in ji menene dalilin kira na. Sai take gaya min wai cewa dama ba komai ba ne, anko ne da za a yi wani bikin ɗan uwansu, to za a yi an fitar da anko amma ta yi. Tana faɗa haka sai na ji sanyi a zuciyata. Na ce Allah kuɓutar da ni. Can kuma in tsaya dai in saurari me zai fito daga bakinta, sai na ji ta ce to dama abin da nake so a wajenka kuɗin ɗinki za ka ba. To ni da na ji kuɗin ɗinkin nan sai na ce to tunda kuɗin ɗinki ne, na san dai kuɗin ɗinki na irin namu baya wuce a ce dubu ko 1,000. Kawai sai na ji matan nan, yarinyar nan ta kwaɗo min wai kuɗi wai naira 10,000.
10,000.
Ina faɗin 10,000 nan ina gayan ma sai da na ji wani juwa.
Ai baka sani ba. Ka ji juwa. To ai baka san wani abu ba. Ai wannan 10,000 da ta ce, ai ta ma da sauƙi, hankali ta gaya ma kaɗan. Ni fa da kake gani na, ƴan mata na daga 10 sai mai 20,000, 30,000, haka nake ɗauka ba su kuɗin ako.
10,000 ka ce mutum ya nemo maka 10,000 a wannan aikan karnin da ake ci kamar 100,000 zai nemo maka.
Laraba ce fa.
Laraba.
Duk sanda kake wa Laraban?
To Laraban duk sanda nake mata zan ɗauko haka ne saboda faranta mata, ɓata wa kaina suna ɓata wa kariya na. To kawai sai na je na shiga na fita daidai dan faranta mata.
Eh.
Da ƙyar.
Na samu na je wajen Iliya mai kanti. Ka dai san Iliya mai shago mai kanti. Kar yake iya ba da bashin ma. Bashin biskit ɗin ₦20 ma Iliya sai ya hana ka. Ka san ba bashi yake ba da ba, sai kai ta ma fafatawa da shi.
Baya ba da baya ba da bashi.
To Iliya mai kanti ya samu ya bani kuɗin ci, sha. Na je na kai ma Laraba wai ta rage.
Sarki.
Kawai wai bayan Allah nan sai ta nuna min ta raina. To ni da ta rainan nan na so ma ni ta dawo min da shi, ya san da ta dawo min da shi kaga shi kenan.
Sai ka karɓe?
Ina juyowa shi kenan ni sai in je in kai ma Iliya, sai in ce gashi na gode, kaga na gyara kasuwar gaba.
Ka ji ragon maza. Ai sai ka ba maza kunya wannan.
Wallahi gara in ba na gyara kasuwar gaba. To amma bai wa Allah nan wai ta nuna abin nan. Shiga cikin gida ma ta yi ba sallama. Haka muka rabo da ita. Shi yasa ina ta faɗin nan yanzu da akwalta ne. Allah ina tuƙi can ina wani tunani ne fa. Kawai gani na ganka a gabana.
Gaskiya dai ka canja.
To shikenan. Ko aka gani?
Gaskiya dai abin da Laraba ta yi. Ai so da ƙauna ne ma.
Eh, haka ne.
Ai so da ƙauna ne.
Haka ne.
Dan kayi mata ai ba laifi ba ne ba.
Eh, so da ƙauna sai ya sa ka je ko sata ka yi ka faranta wa budurwa.
Ka manta sunan da ake faɗa ne?
Eh.
Mati na Laraba, Mati na Laraba.
A'a, na gane.
To ka gani?
Haka a da.
Ko dan wannan sunan da ake faɗa ai ka wannan.
Eh, a da ne. Ai a da ne.
Wani wai Laraban za ka yi haka?
Ai a da ne. Laraban na rabu da ita. Yanzu na fita daga na Laraba, a canza min suna ko kuma na canzawa sunana na koma na mai rabo.
A'a, in daina kiran ka na Laraba. Kar ka damu.
Ai ba haka nan zaka ga na yanke wannan hukuncin ba.
Kar ka damu. Eh, eh,
Kuma wannan kawo kawo din ai an jima ana yi.
eh. Gaskiya ka bani mamaki.
Wallahi garan baka mamaki.
Ka bani mamaki.
Wallahi garan baka mamaki.
Ka bani mamaki wallahi.
Saboda ba zai yi dan faranta wa budurwa in je in ciwo bashi. In zo ƙiri-ƙiri ana kai na gaban mai shari'a ana bi na bashi. Sai kaga sun ba mai gaskiya gaskiya, sun ba mara gaskiya gaskiya.
Bari in ƙarasa.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh? To ba komai.
Bari in je.
To shikenan sai mun haɗu tun da maganan dai akwai zance. Ka san akwai magana a bakina, in muka zauna za ka ji magana. Zan gaya maka magana abubuwan da suke faruwa. Ai ba ni na fara mata hidima ba. To yarinyar nan ba don gore ba menene ba ta cewa a yi mata. Ta ce min turo min da kati, in tura mata da kati. Ta ce datar ta ya ƙare, in tura mata da data. Ta ce min ba ni kuɗin kaza, in ɗauka in bata. Ta ce ga nan mun taho da ɗan sahu, za mu wuce za mu je gidan antuwanci, ba kuɗi a hannunmu in bata. Amma wannan baiwa Allah wai duk bata gani ba a wannan ƙarnin ke ba matata ba. Wannan kuma har yanzu a babin nan mai rabo kike.
Kenan babu laifi. Ni bari in je.
Sai mun haɗu.
Zan je wajen mutumin ne ai. Nan wajen Shagari mai rini ba.
Shagari mai mutumin ka kenan.
Zan je in gaishe na.
Ka ce ina gaisuwa.
Zan gaya masa.
Ikar nan dai na har yanzu da ɗan ƙwarin ta Sai ta ɗan gama zubewa, na gama tunza mata oma ta da abin da sai in sake kawa.
Zan gaya masa. Eh, ba eh eh. Na Laraba, na Laraba.
A'a da ke kaga ai zan baka hannu na
Na Laraba. Na Laraba. Kai mutumin nan. Duk sanda kake wa Laraba yanzu babu komai.
Baby na, baby na. Ni fa a duniya ina jin daɗi da wannan karrama ni da kike a wannan yanayin gida naku baiwa Allah. Allah, kin ga ran nan haka kike yi min na 19 na arziki. Allah Allah nake ki in ga gari ya waye. Na ɗan gumo na zo wajen ki saboda tsabagen son da nake miki da ƙaunan da nake miki. Saboda son ki da ƙaunan ki yayi nisa a cikin zuciya fiye da yadda ba kya tunani.
Ni ma na san yadda kake so na.
Saboda ni in na zo ina kallon ki muna zance sai in ji zuciya na na sanyi, zuciya na na sanyi. Ni ba ruwa na sha mai sanyi ba, ni ba kankara ba saboda son da muke wa juna.
Ni ma na sani.
Allah ƙara mana ƙaunar juna. Ran nan da na zo ban same ki ba, a kake so ki ga yadda zuciyata ta yi baƙi. Allah, tsayawa ne na ce sai na ga dawowarki. Sai na ga shi kuma wancan bai gadin ya zura ido ya ga dai tunda ba kya nan din cewa yayi ba kya nan na ce eh zan jira ki. Ko ba haka ba? Allah ci gaba da faranta mana. Mu kuma Allah ci gaba da ɗora mu akan turbar da za mu bauta masa tamkar muna ganin sa. Allah hana mu saɓan sa. Ko ba haka ba baby? Addu'an da ake so mumini kullum ya rinka Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana mutuncin mu. Ko ba haka ba? Yawwa. Eh. To, baby, kan cika ki da surutu. Kin san shi kalaman masoyi ko hello ya ce ko abin da sai ki ji zuciyarsa ta yi sanyi. Haka in kika yi magana sai in ji zuciyata ta yi sanyi. Haka ni ma ni magana za ki ji zuciyarki ta yi sanyi. Allah ne ya sanya wannan ƙauna a tsakanin ko ba haka ba? Yawwa baby. Allah ya sa mu dace. Ya zan yi saboda in bar ki na san ƙarshen ta hajiya tana can tana kiran ko tana jiran za ki mata wani abu. Dan ki ƴan lelen hajiya ne.
Shikenan baby. Gashi sai ka sa kati.
A haba. Kake haka. Kake yi wannan abin da zaki ɗora wa kanki ɗawainiya.
Ana cikin wannan yanayi na rayuwa, ni namiji ne ya kamata in shiga in fita in nemo in kawo miki. Amma baby, eh?
Ba ni na baka ba.
Haka ne, amma kuma baby an kika haka ai zuciyata sai ta mutu. Allah ki bar shi kawai. Allah baby ki bar shi. Allah baby ki bar. Allah baby ba dukkan ranki ya ɓaci ba. Allah da ba zan karɓi wannan abin.
Ko me haka da kai
Baby kake abin da raina zai ɓaci. Yanzu haka akwai dashin da na fara yi, so nake in kwasa in ɗungumo kuɗin gaba ɗaya in kawo miki baby.
In ka kwasa a dashi.
Wallahi baby da ban niyyar ansa ba saboda ba na son abin da ranki zai ɓaci. Kawai na ansa ne saboda kan ranki ya ɓaci baby. Allah kuma kasancewar malamai suna cewa ba mai ƙin alkhairi sai shaiɗan. Ko ba haka ba, shi yasa na karɓa baby. Ba komai, Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Wannan zuwa zan yi in je in zuba su a cikin adashin da nake dama ina nan ina dashi. So nake ina kwasan dashin nan tarkato abin da na zuba kawo miki ce ki yi abin da kike so.
A'a ba sai ka ɗauko ka kawo min ba, kuɗin adashin ka ɗauka ka sai kaya da shi.
A baby wani kaya? Baby ni da nake so in miki hidima. Wannan kayan da ke ganin sa dan oda ne. Wannan kayan sai da aka hau jirgi 70, 76 sannan ya zo Najeriya aka tafi min da shi. Hankaɗe da zarin shi ya kawo min wannan kayan.
Shi sunan shi kenan haka?
Kwarai. Wallahi Allah ran nan da na ga wata tana tattar na zata ba ta da lafiya ne aka ce wai lafiyar ta kalau. Allah. Ai ina ga yamma. Ina ta Allah Allah in so in zo majalisa mu haɗu da kai sai in zo wata rana baka zo ba har in gama zama na a majalisar nan ban ganka ba. Saboda in fesa maka labarin da na guntso kuma na farin ciki a kaina. Haɗuwa da wata yarinya da na yi 'yar gidan Alhaji mai kuɗi, yarinyar nan ta ji ta gani ni take so.
Kaga ka raba kanka da irin 'ya'yan alhajin nan, 'ya'yan masu kuɗin nan ka raba kanka da su.
Ba fa a'a ba, na fa samu karɓa a wajen yarinyar nan sosai.
Ni dai abin da nake so in gaya ma, ba girin girin ba ta mai.
A'a. Ba girin girin ba ta yi mai, to wannan ta yi girin girin ɗin kuma ta yi man ma ya yi yawa.
To in dai ta yi in gani a ƙasa mana.
Ah, to ai gani a ƙasa sai in na kai ka kaje ka gani. Wannan yarinyar mun samu fahimtar juna da ita. Wai kai nufin ka so zai so kake ina talaka in je kuma wajen yar talaka ni ɗan uwana duka a tare a faɗuwar yar guzuma ɗa kwance uwa kwance. Baiwa Allah nan na samu karɓa a wajenta kuma ban ga abin da zai raba ban aure ta ban Allah zuwa da sai dai Allah ne bai rubuta.
To shikenan babu damuwa.
Kawai da na zo maka da wannan abin ni na fi son na zo da abu a taya na farin ciki a taya na murna ba wai kuma in zo maka da abu ka nemi ka sa nan ƙasa a gwiwa ba.
Irin 'ya'yan masu kuɗin na ai ba a yarda da su. Ba abin yadda ba ne ba ina gaya ma.
Ni fa shawarar nan ba za ta samu karɓa a wani. Saboda baiwa Allah nan ladabi da biyayya tana da shi, akwai ta da tarbiyya na Islamiyya, ta samu tarbiyya na Islamiyya.
Ya ma ladabin kunama ba?
A'a.
In ba ladabin kunama tama ba mai tama?
Wannan ladabin ya wuce a ce ladabin kunama. Allah ladabin saboda in aka aika sai an ce wane ne ma yake ya ce a kirawo ta. Kayan ku ai ana kula da tarbiyyarta.
A'a ni a matsayina na abokinka ai shawara nake baka. Shawara nake baka. Ya kamata ka ɗauki wannan shawarar.
Ta gani ta Allah ka in dai wannan maganar ba za ta samu karɓa a wajen ka ba ni zan tafi. Ba na zo in gaya ma wannan abun ba ne na farin ciki ka sa nan bakin ciki. Saboda ina da hawan jini. A'a. Saboda haka ni kowa ya ta kansa.
Wai tafiya kai?
Da ba zan yi.
Wai tafiya ka tafi? Ka ji mutumin nan ko?
Allah dai ka tabbatar. Ni dai kwatsan kawai in ji Alhaji ya ce min bawan Allah ka turo magabatanka. Kuma yarinyar nan kullum addu'a nake shi yasa yanzu ba na da sallah in rasa sallah a jam'i. Allah Allah nake ina sallah a jam'i saboda in samu sallah a jam'i in ga ma Allah kuma buƙata ta akan yarinyar nan ta ci gaba da sona. In ci gaba da samun karɓa a cikin babban birnin zuciyarta. Kawai in ji Alhaji ya ce kwaɗan kai ɗan gidan wane ne in ce ɗan gidan Malam Mahadi. Ce to ka turo. Magabata. Rayuwa ke. Wannan kawai ce?
Ƙawata? Ga kuma baby na da nake ta baki labari.
Wallahi ni ne bebinta ita kuma bebi na. Ta ce da ni bebi na ni kuma in ce da ita bebi na. Ta ce ni ne bebinta ni ma sai in ce ita ce bebi na. To ya gidan? Duk kuna nan lafiya? Ya iskar nan da ake kaɗawa?
Alhamdulillah.
To madalla. Ya sunan malamin? A nye? Humaisa.
Ƙawata. Bebin nawa zaki ɓoye wa sunanki?
Sunanta Suwaiba.
A'a, kin ji ma bai babban suna. To yaya aka yi Hajiya Suwaiba? To ni wannan sahiba ta ce Allah ya jarabce ni da santa a cikin zuciyata. A birnin zuciyata, state da local government, wato jihar zuciyata da ƙaramar hukumar zuciyata da mazaɓar zuciyata, duk Allah ya sanya mata sona a cikin nata ita ma zuciya. Bayan Allah ya sanya min santa a cikin waɗannan sassa daban-daban na ƙananan hukumomin zuciyata da mazaɓu na zuciyata da state, wato jiha ta zuciyata. Kuma ni kullum buri na in na zo in faranta mata, in nishaɗantar da ita. Eh, ta ji zuciyarta ta yi sanyi, ni ma in ji zuciyata ta yi sanyi. Eh, dan haka ki riƙe min ita amana. Ni ma dan Allah ki ce ta riƙe ni amana. Idan muka riƙe juna amana sai ki ga Allah ya sa mun cimma gaci, ko ba haka ba? Allah ya sa an yi auren nan, na san wata nan aka yi auren nan ke ma za ki kawo mana ziyara. Eh, ki ci taliya. Sai mai maki jollof taliya, ko ba haka ba? Eh, ki ɗan ɗiba. Da ɗan ruwa da ɗan lemu, ga ‘yar kaza a sama ko kifi. Eh, ai baiwa Allah nan ne a buri na an nishaɗar da ita. Wato ina baki labari wani lokaci da Allah ya sa ina jami'a, lokacin Allah ya kawo ta baturiya da ta tafi daga America. Ta zo Najeriya karatun Hausa a jami'a, muka haɗu da ita. Ta zo karatun Hausa saboda sha'awar santa ta yi karatun Hausa da kishin harshen da take na Malam Bahaushe, harshen Hausa. Sai ta ce Hausa za ta karanta. Ya wani suna za a sa miki? Sai ta ce tana son a sa mata suna Ladi. Eh, suna ranaku na Hausa ba, sunan ranakun Hausa. Ta ce Ladi, aka ce Ladi kin so, to an sa miki Ladi. Baiwa Allah nan Ladi, wata rana ina gaya miki sai ta ce za ta bi ni ta je gidanmu ta ga iyayen. Muka je ta ga father ɗina da mother ɗina, my mother ko? Haka ne ko? My mother ko? Ashe ban manta da aji ba. Kina ji ko? Muna zuwa, baiwa Allah nan. Kawai sai muka tarar da babata ta yi ɗan wake. Babata tana yin ɗan waken nan. Ya ji manja da yaji, ga kuma magi an ɗora shi. Sai na ce, "Ladi, ga ɗan wake." Sai ta ce, "Ina babansa?" Sai na ce, "Ba a yi baban ba, amma ga ɗan an yi. Kuma muna tare wata rana za a yi baban." Eh, kin san baban wanne ne baban? Na ba ku zaɓi, wane ne babban baban a ciki?
To ke kin ji dan Allah sai ba ji da wannan labarin ya ƙayatar da ke, sai ka nake baki shawara ki yi ƙoƙari ki samu ki ma saurayin da zai rinka baki nishaɗi. Yanzu mu ba mu baki sha'awa ba.
Ina ga sha'awa.
A soyayya ƙaunan nan kuma Allah ya sa Alhaji ya dawo daga London ko Germany, wata rana za mu tafi a gaban Turawa za mu ta soyayya. Mu nuna musu cewa mu ma fa Hausa ba a nan aka bar mu. Ha, to mu da muka kama ƙolin ƙoƙoluwar soyayya, muke soyayyar shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana son annabi da Alƙur'ani. Eh?
Gaskiya kam ko turawan ma bai
Ta Amurka da Jamus. Ha? To dan haka ki kwantar da hankalinki. Ke yaushe za ki kawo naki saurayin? Tunda ni ta kawo nata saurayin kin gani. Yaushe za ki kawo naki saurayin ita ma ta gani, ni ma in gan shi?
Sai yasa nake so na yanke shawara in tafi da yanzu zan mishi magana ya siya maka waya.
Waya? To, ni ai ba siyan wayan ba ne kan in je in babbaka ta a caji, tunda kin san akwai ka'idar yadda take. Kan ya zo in sa ta ta wuce gejin yadda ake caja ta. Sai dai kuma in wayan nan zaki siyan min, ki sayan min wanda in ta cika za ta ce min na cika, cire ni. Ni da na je taro, aka tara ministoci na ƙasar nan da shugabanni na ƙasar nan da tsofaffi da wanda suke kai da 'yan majalisun tarayya da na state da na shugaban ƙananan hukumomi da kansiloli. Kawai na ga an kira wani babba a ƙasar nan, wayarsa ta ce, kawai wayarsa na ji ta ce, "Oga, ana kiran ka, ka ɗauka." Shikenan baby, ba don na gaji da ganin ki ba. Allah ya sa ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma zuwan nan da na yi na zo ne mu sha fira. Duk da na tsaya ƙiƙan kamar tsohon soja. So na yi mu sha fira, amma tun da gashi kin yi baƙuwa, san tattaunawa da za ku yi. Kuma na san tattaunawa nan akan harkar abin da ya shafi ilimi. Mu kuma duk abin da aka zo da shi, abin da ya shafi ilimi da addini, to muna ba shi goyon baya sosai. Eh, amma duk da haka wasu ba gani suke ba. Ko?
Baka da damuwa.
Yawwa, ba matsala. Eh, kin san ɗan adam ba iya masa sai Allah, ba mu iya ma ɗan adam sai Allah. To don haka ku je ku ci gaba da tattaunawa. To ba komai baby. Ki ga min da Hajiya. Ba komai, ku shiga ciki, ku shiga ciki, ku shiga ciki. Sai an jima. Sai an jima mai babban suna. Sai an jima. Wallahi tana ta kallo na, tana ta kallo na. Ina mata magana inda ke san ita ce baby din, inda kika san yar gidan Hillary Clinton. Lafiya. Wallahi da ta yi lafiya lau, sai na zata irin na je wajen mai shayi ne yana tambaya na za a haɗa ma da Bournvita ne ko Nescafe.
Wallahi. Allah yana gayan ma. Ina ganin ta ita ma fa aboshe take kama na yasa. Wallahi hannu mun Allah ya sa na auri wannan iyayenta suka sakar mun na fara tunkuɗan kaji. Ba sai dai ka ji ana ce min babba ba ina eh an manta da.
Kai, kai, kai.
Haba ba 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 da ya zaka na neman kai ka jafa min tetanus ne a kafa, ka tura min ƙofa ya shiga.
Dan me ban turo? Ina dan fara gengedi ina karatun jarida kawai za ka fito mutane gida, an gaya ma gona ce da za ka
To ni ka ga min jarida da Alhaji, ka ga min jarida ni da
Ko alhajin ka zo bai gaya min za ka zo ba.
Ko wajen yan Alhaji na zo. Mutumin da ya zo ya maka sallama, ina zuwa ne maka sallama, ya kamata ka mutunta bakon gidanku. Na zo na ce maka salamu alaikum, ka an samu a ciki kuma ba kamar an samu ba.
Ni kai wa sallama.
Kuma shi kenan sai ka bani umarni saboda gidanka ne ko gidan babanka ne ko gidan kakanka ne ko gidan yayanka ne ko gidan kanwanka ne, kai wa zan tsaya kana bani umarni?
Amma aka ban ji sallamar ka ba, ba fa bacci nake ba ko gyangyaɗi.
Na san menene. Na sha zuwa gidan nan wajen baby na amma sallama ka amsa min ko kuma ka rinka kaman kallon banza. Kai wane da ka rinka min kallon banza?
Saboda kuna
wajen ka nazo, wajen ka nazo.
Har ka dediya.
Kai da kake harkar tsiya.
Kai kake To sai dai ba haka shiga ba.
So ni ina ma sallama ba ka ansa. Sa masa sallama ba shi haƙƙinsa dan ɗansa ɗan uwana masa. Amma ba zai an samu ba ko kuma ya an samu a ciki ko ya maka kallon banza. Yanzu na zo ne na zabga masa sallama sai banza da ni. Shigo.
Dawo ta nan.
Ke rinka min haka.
To ka gama naka?
Dakata. Wai kai me yasa Barau duk lokacin da bako zai zo wajena sai ka katse shi ne? Me yasa kake min haka ne? In bako ya zo wajena sai ka ringa tattare shi, to wallahi tallahi duk lokacin da bako ya zo wajena ka sake tare shi sai in haɗa ka da daɗi na. Ya datse maka hanyar cin abincin ka. Ba zai yiwu baby na na zuwa wajena hira ka ringa tare shi kana sa zuciyar shi na ɓaci ba, ba zai yiwu ba. Tambaye ka me matsayin ka a cikin gidan?
Gadi shine aiki na, kuma duk wanda zai shiga zai fita sai da sani na.
To ni in mai gadi ma kike so baby, in mai gadi kike so ni in guda 1000 kuke so a gidan nan naku, zan iya kawo muku shugaban masu gadi na jihar Kano da Najeriya ma mutum ne.
Kwantar da hankalinka, ka bi shi a hankali. Kaga wanda yanda kake lallaba ni haka zaka ringa lallaba shi, yanda kake wa Alhaji biyayya haka zaka yi mishi biyayya.
Saboda haka kai bari ka kori wani daga harkar cin abincinsa saboda mugunta, shi yasa kullum kake yawo ai gashi nan ko abin hawan babu.
Abin hawa ina gaya ma ni nake da abin hawa. Kuma alhamdulillah na gode wa Allah da Allah ya azurta ni da abin hawa.
To mu gani a ƙaru.
Gashi nan.
Gani?
Ina gani.
Ai da ya zo mana a na tuƙi wanda mutane suke zuwa a basu su shiga.
Ni wallahi ba dan arzikin ki ba wannan dai a suma zan iya sumar da shi wannan.
Ni ne to ka gwada, ka gwada, ka gwada, wallahi na ba ma wuka ne ba.
Surota in ta shiga sai ɗauko ta nuna ma cewa a tsaye nake ba a haka nake ba.
Ya so kai aibin da
Tsaye ne ɗauko ta. Ɗauko ta. Ɗauko ta.
Wallahi ba nan ba, mu a zuciyar abun yake.
To ban da ba Allah ya shirya ni a wannan ba ya sai ba.
Wallahi a zuciya haka
Kai wanda Allah ya shirya wanda Allah ya shirya ni a dankaru nawa nake bugewa a hanya. Zauna lafiya.
Kwarai.
Karamin a jawo.
Kai kai.
Bin mu za ka yi? Bin mu za ka yi? Wallahi ka fita a ido na Barau. Ka fita a ido na kar bako na ya sake zuwa ka ringa tare mishi ƙofa.
Kai kai.
Mu je ba.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko?
Kai ka jawo. Kai ka jawo duk abin da ya maka. Kai shi bako na zuwa.
Har kake magana za ka raba ni da wani abinci na? Sai ku dinga kawo wannan da ba su da su kullum sai dai buƙatar su dinga wuce su dinga hasada saboda ko Allah ya ba mutum dama ko zo kuke a raba ni da abinci. To ƙarya kuke yi. Wallahi abincin ku bai kare ba. An kaga mutum ya daina wannan sabgar ta gadi to mutuwa ya. Wallahi duk kushenka duk wa'azinka duk abin da aka jefa mutum nawa suke aiki. Kuma wallahi ka sani shar ɗan saƙo ne. Ka aike shi to zai dawo. Kuma wallahi ka kiyayi ƙarshen ka kai ma. Har kake ci aka raba ni da abinci na. To ƙarya kake yi. Ka fito ɗin za kuma ka fito mu ga ta ina aka raba ni da abinci na. Allah ya ce sai na ci. Kai mutum ma ya mutu ba ka tunani.
Ko dan mutuwa ma ai ta isa ka dinga ganewa mutunci kawai har kake ci a wani wai za ka yi kaza ka yi. To kayin abinci na bai kare ba wallahi. Ko ina kuma ko yanzu ma da na fito wani sai da ya bani 1000 ya ce hau mota. Na ce na gode, ashe dai muna da masoya. To Allah ya fi ku, shine ba kwa so. Ku yi tayi, ku yi tayi, ku ga ba wanda ya baku ko 500. To mu kuma sai mu zo mu yi mu yi mu yi a bamu. Allah bai hana mu abin da mu ci ba. Allah ya ci gaba da bamu. Allah yana tare da mai son wanda yake son kowa. Mun gode Allah.